Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa. Kashi na 117. Wanda marubuciya Ummu Mu'azzam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A bakin ƙofar sashen suka ci karo da Siyama wacce ta ci kwalliya cikin riga da zani. Na wani sassauƙan leshi sai zuba ƙamshi take. Fatar ta na ƙyalli da fara ta tare shi. Zuciyarta koyaushe ke kwaɗayin ganinsa tana cike da farin ciki. Sai dai ga mamakin ta bai ko saurare ta bai wuce ta da sassarfa da alamun rashin nutsuwa a tare da shi. Da sauri ta taka ta bi bayan shi bayan ta ɗauki Yumna da ta san ba za ta iya sauri ba. Baban Yumna, lafiya kuwa? Me yake faruwa na ranka haka? Hankali tashi. Wai Fatima Zara ta ɓace tun jiya ba a ganta ba. Ya furta haka lokacin da yake ƙarasawa gaban bishiyoyin da ajiya ta ɓuya bayan sun bai jinkirta ba ya tsallaka bayan bishiyoyin yana kiran sunanta da wani irin sauti. Sasakai Siyama ta yi tana cikin yanayi mai kama da almara, wai Fatima ta ɓata, shi kuma Yusuf ya zo neman ta nan bayan shukoki. Anya Yusuf ba matsala ya samu cikin kwakwalwarsa ba? Idan ba haka ba ne, mai zai kawo Fatima bayan shuke-shuke? Haka ya gaji da bankaɗa ganye ya fito, jikinsa duk ya ɗau ƙura, idanunsa sun yi jawur. Baban Yumna, Fatima kake nema a nan kuma? Cikin dakusasshiyar murya ya mata nuni da wajen yana cewa, a nan jiya mun ka shiga ɗaki mun ka barta, kafin zuwanki ina tare da ita a can. Ya ƙarasa zancen da nuna mata bakin barantarsa kafin ya ɗora da ci gaba da cewa, ina Fatima za ki ta sake tafiya ta bar ni? Kamar ruwa ya cinye ta, Siyama ta shiru. Zuwa yanzu ta fahimci abin da yake nufi da neman ta nan. Ashe ma jiya sun haɗu har sun gana. Ita har sokuwar zuciyarta take kamba mata a matsayin wacce ta fara kasancewa da Yusuf ɗin a jiya. Ashe hasashenta bai zama gaskiya ba. Koyaushe alfarmar Fatima take ci daga wajen shi. Muddin ta samu cikakkiyar kulawarsa to Fatima ce ta mata tubalin ginuwar farin ciki da nishaɗinsa. Bata ankara ba ta ga ya sake wuce ta hanyar fita daga sashen nasu da sassarfa ta bi bayan shi. Bayan kamar awa 2 labarin ɓatan Falmata ya fara zagaye masarautar. Bayan shafe fiye da awa guda da batun gidan su da bayan gidan suka yi suna ta neman ta a cikin gidan, amma ba ko wanda ya ce ya ganta, ba a ma samu ba bayan masu gadin shiyar Yusufa da suka ba da tabbacin shigarta da fitarta daga sashin. Zaman dirshan Yusuf ya fara Hajiya Umma yana jin wani irin bugu ya wuce kima a zuciyarsa yake yi. Hajja kuwa zuwa lokacin ta fara shawarar hawaye da gefen mayafinta. Obbo wacce take cike da takaicin damuwar da ɗan uwanta yake shiga ta sanadin Falmata ta ce, to wai za ta ɓata ne, sai dai idan da ƙafafunta ta fice, domin kuwa a hakan bai zama sabon abu ba wajenta. Kallonta Yusuf ya zai ce wani abu, Hafsatuwa ta ce ita ce ƙarshen dawowa daga neman Falmata. Da aka fantsama ta gurfano a gaban hannu riƙe da cikurkuɗaɗɗen mayafi. Da hannu biyu ta miƙa Yusufa kafin ta ɗora da cewa, wannan mayafin can ƙofar gida ta ɓangaren kudu na tsinto shi wanda na yi hasashen ya. Miƙewar da Yusuf ya riƙe da mayafin ya sa ta yin shiru, duk suka zuba mishi ido. Yana riƙe da mayafin ya kai shi ga hancinsa yana shinshinawa. Kafin ya ɗago kanshi da wani irin sauti ya ce, lallai wannan mayafin da ta rufe da shi ne a jiya. Ita ma Hajja kai gyaɗa kai ta yi cike da tabbatarwa ta ce, ƙwarai kuwa wannan mayafin ne, to tana ina? Murya Hajiya Mama da ta ratso wajen ta katse masa hanzari da cewa, wannan alama ce da take nuna yarinyar nan an fita da ita daga gidan nan ne ta ƙarfin siya, kuma babu makawa sace ta aka yi. Wani ƙaƙƙarfar kuka Hajja ta sa wanda ya ratsa zuciyar Yusuf ya tarwatsa duk wata nutsuwa da ta mashi saura.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yanzu wani azzalumin ne ya ɗauke yarinyar nan a wannan yanayin da take ciki? Na shiga uku ni Hauwa'u, 'yar mutane ta ɓata a hannunmu. Hajja ta furta hakan tana rufe fuskarta da mayafin da ta shiga rera kuka. Shigowar babbar jakadiya ya sa ta kallon su ya koma kanta. Sakon mai martaba ta yi inda take shaida musu cewa baki ɗaya yana neman su a shiyarsa yanzu yanzu da gaggawa. Ba ɗau lokaci ba dukkaninsu suka ɗaga kan Hajiya Umma, Hajiya Mama da su uku da suka cika falon mai martaba, suka yi zaune suna sauraren shi. Bayan duk sun nutsu ne ya ce, wani labari ya zo mana kan cewa wannan ɗiya ta Najeriya ta ɓata a cikin gidan nan, yaya gaskiyar lamari yake? Shiru duk suka yi kafin Hajiya Umma ta ce, haka ne ranka ya daɗe, amma da cikinmu babu wanda yake da masaniya kan haƙiƙanin lamarin da ya kasance, domin ba a ganta a gidan ba, ba a ga kuma wanda ya ce ya ga ficewarta ba. Rashin tsaro a gidan har ya zama haka da za a nemi mutum sukutum a rasa. Mai martaba ya furta haka da bayyanuwar matsanancin ɓacin rai fuskar shi. Hankali Uba ta ce, ranka ya daɗe, Allah ya daɗa maka nisan kwana. Ka ci gaba da jagorar mu, ni na fi tunanin yarinyar nan ba ɓata ta yi ba, sai dai tafiya ta yi don kanta kamar yadda ta taɓa yi daga Yamai zuwa ƙasar Sudan. Wani irin sauti saɓanin wanda aka saba amfani da shi a masarautar yayin da ake gaban sarki a ta ce, ‘yar nan, wannan zancen naki ba gaskiya ba ne, muddin kuma ya zama gaskiya to ku ne sanadi, saboda abubuwan da kuke yi wa yarinyar nan na tozarci kaɗai ya isa ya sa zuciyarta ta bar gidan nan. Haba mana, shin talaka ba mutum ba ne, ko kuwa laifin ta yi domin ta auri ɗan uwanku? Fatima baiwar Allah yarinya ce ƙarama da take da lalura, wanda idan har ba ku gwada mata ƙauna ba, bai kuwa dace a ce kuna tozarta ta ba. Yanzu me za a ce da iyayenta da kuka yi sanadiyar da ta gudu ba a san halin da take ciki ba? Kasa ci gaba ta yi da magana saboda kukan da ya ci karɓinta. Hajiya Umma ta yankuro za ta yi magana da hannun mai martaba ya dakatar da ita. Me yake faruwa a gidan da ni ban kai ga sani ba? Waye yake tozarta al'umma ciki har ma da mutanen da suke amintattu mu da muka amso amanarta daga hannun mutanensu? Shiru aka yi babu mai tsaurin idon ya iya amsawa. Kamar daga sama muryar Yusuf ta ratsu wajen inda yake cewa, Fatima ba gudu ta yi ba, babu makawa ɗauke ta aka yi. Ya ɗan jinkirta lokacin da idanun kowa ya dawo kan shi. Zuciyar Hajiya Mama ta fara sauya ƙarfin bugu tana wani iri. Wa kake tunani ya ɗauke ta? Mai martaba ya furta ka cike da nazarin shi. Shiru ya sa gumi ya shiga zarya a cikin rigar Hajiya Mama. Maimunatu, ya furta hakan da tasowar matsanancin ɓacin rai a muryar shi. Ya ci gaba da cewa, Maimunatu ita ta sanya a zuwa ɗauke Fatima domin cikan burinta ta wani fanni. Sai dai a wannan karan ba zan ƙyale ta ba, dole ne na gwada mata ainihin ɗabi'ar da na ɗau shekaru a wajen koyarta cikin aikina na soji. Murya Hajiya Mama ita ta ratso wajen cike da wani ɓoyayyen farin ciki a sauti ta ce, Yarima, ni da kaina tunanin da ya fara zuwar min kenan. Ba shakka wannan ɗiyar ta Agadez ita ta sanya an ka ɗauke wannan yarinya ta ƙwarai, kuma dole a yi hanzarin ɗaukar mataki akan haka. Shiru mai martaba ya cikin sanyin nazari, sai da hayaniyar da ta fara tashi tsakanin iyalansa da suka aminta da cewa Maimunatu ce ta tura aka sace Falmata, duk kuwa da babu hujja ɗaya da aka samu wanda yake ba da tabbacin hakan, ya durƙusar da hanzarinsa, musamman lokacin da Yusuf ya miƙe a safire ya taho gaban shi ya gurfano. Ranka shi daɗe, zan tayya mai yanzu zan tadda Maimunatu ta faɗa min ina ta kai iyalina. Yusuf, ka nutsu, wannan batu ne da yake buƙatar nutsuwa ba da tsawaita bincike. Ina maka umarni da ka jinkirta hanzarin da kake yi har a karkare bincike a samu madogara. Da ƙyar mai martaba ya shawo kan hayaniyar su bayan ya tabbatar da za a tsananta bincike kafin tunkarar koma waye da aka samu shaidar yana da hannu a batan Falmata. Bayan fitar su daga sashen mai martaba, Hajiya Mama bata koma sashen Hajiya Umma ba, Sai kai tsaye ta koma ba tare da ta zauna cikin 'ya'yanta da suke hira kan batun ɓacewar matar Yusufa da wasu daga ciki ma daɗin lamarin suke ji saboda ta riga ta gina ƙaƙƙarfar ƙiyayya tsakaninsu da Yusufa da duk wani abu na baƙin ciki da zai faru da shi su murna suke yi. Can kuriya ɗakin ta ta shiga ta fara kai kawo cike da tunanin kan matakin na gaba da za ta ɗauka wajen ci gaba da tsare Falmata don kada a samu wani lamari ya gifta da asirinta zai shiga hatsarin tonuwa. A ɗan firgice ta waiga jin motsin shigowa ɗakin Hafsatuwa ce ta ƙaraso gabanta da sassarfa bayan ta rufe ƙofar. Hafsatu, asiri na yana cikin haɗari, ya zama dole ki shirya ki tafi Zuru wajen mai jartawada ki amso min wani gagarumin aikin da zai kurumtar ya makantar idan ya kama ya gurguntar da duk wasu da za su iya kawo min tsaiko kan ƙudirina duk a yi. Amin aikin da zai shafe tunanin ita kanta yarinyar nan da ta san sirrina, sannan a mantar da su duk wasu makusantan nata daga tunaninta sai lokacin da na gaji. Da na gaji don kaina da hukunta ta nake na sake ta. Kiyan Satuwa, na so na zama ni ce kowa kuma ya zama ba kowa ba. Ina nufin kowa da kowa na cikin masarautar Maradi su dawo ƙasan iko na a baɗini, da fatan kin gane. Cike da jin tsoron yanayin da take hangowa a cikin uwar gijiyar nata, Hafsatuwa ta shiga gyaɗa kanta. Umarninki abin bi ne, ranki shi daɗe, uwar gijiyata mai girma. Da kyau, to ya kin kai abin da na ce ki? Ya ce ranki ta ce ranki ya daɗe, tuni na yi. Kin ji motsinta ko kaɗan daga inda take? Ba wata alama da ke nuni da cewa kawai akwai rarayyen mahaluki a bigiran, da alama yarinyar ba ta da taurin kai. Idan ta haka ta sauƙaƙa wa kanta riskar wasu daga cikin horon da nake mata tanadin su. Kina iya tafiya yanzu idan buƙatar son ganin ki ya zo. Zan aika a kira ki. To ranki ya daɗe, na gode. Gab da azahar, bayan an kula mafi yawan mutanen gidan ya tafi gagarumar sallah, Hajiya Mama ta kashe jiki ta nufi tsohon sashin babarta kuma uwar gidan Sarki Azizu Baskari, Hajiya Uwa. Da tun bayan rasuwarta sama da shekaru 18 babu wanda ya sake zama a sashin. Sashen ya zama tamkar kufai, sai fa Hajiya Mama da jifa-jifa take zuwa sashen tana yin wasu abubuwa da ta ce raya sashen take yi da yake a matsayin na uwa a gare ta, wanda kuma a baɗini daga Allah sai ita, sai kuma tsirarin mutanen da ta yi haɗakar ƙulla sirrikanta da su suka san ainihin abin da take aikata a sashen a duk ƙarshen kowane wata. Bayan ta gama nazarin wajen ta tabbatar babu wani maluki a wajen da zai iya jin abin da za ta yi, ta sanya ɗan makulli ta buɗe ƙofar falon. Bayan ta ɗau wata leda da take yashe daga kusa da ƙofar, kanta tsaye ta shiga falon ta tura ƙofar ta rufe tana mayar da ganinta kan Falmata, wacce take takuracin gefe cikin datti da ƙurar da ta mai gurbin shimfiɗar ɗakin. Ya zama duk inda ka ɗora ganin ka datti ne da tankaɗaɗɗiyar ƙasa kamar an kwaso an zuba. Ba kuwa ko iya ganin ainihin dandaryar ɗakin. A hankali Falmata ta ɗauro kanta da ke tsakanin cinyoyinta ta haɗa su ta takure. Ba a ce mai ciki ba ce. Taku ta yi ta ƙarasa gaban Falmata, tashin sautin ta yi biyo bayan ledar da ta wurga Falmata. Wataƙila kina jin yunwa, ki ɗau abinci ki ci, ya rage naki ki cinye shi ko kuma ki rage idan an jima. Falmata da fuskarta ta kumbura saboda kuka ta buɗe bakinta da take jin ya mata nauyi. Muryar da bata fitowa sosai ta ce, "Sallah nake so na yi, ki nuna min wajen da zan yi awwala." Wani kallon banza Hajiya Mama ta mata kafin ta kota sai da ta mala sannan ta ce, "Ga rairayi nan kina zaune a ciki, sai ki buga ƙasa ki yi taimama." Bata jira ta ci gaba da cewa, "Ina sake jaddada miki, muddin kina son tsira da rayuwarki to ki kiyaye abin da zai sa a san kina nan, idan kuwa kin ƙi. Da zubowar sabbin hawaye Falmata ta ce, "Hajiya, don Allah ki tausaya min, ki ji tsoron Allah mahalicci da yake kallo tare da jin kowa da komai, ban yi miki komai ba." Ta daka mata tsawa Hajiya Mama. Bayan da ta daka mata tsawar Falmata ta yi shiru. "Kina son karya doka ta ne?
Da sauri Falmata ta girgiza kai. Tashi na ce ko? Da ƙyar Falmata ta miƙe saboda ƙafarta da ta ji ciwo jiya, ga yunwa da ƙishirwa su har jiri take ji. Bayan ciwo mai tsanani da kanta yake, ta dangitsa da ƙyar ta bayan Hajiya Mama, wacce ta yi gaba zuwa wata ƙofa ranta cike da fatan Allah ya sa afuwa za ta mata ta fitar da ita daga wannan wajen. Da kallo ta bi ɗakin da suka shiga wanda ba komai bane a ciki sai tulin ƙura da yanar gida. Da ta na falo sai fa wani karmamin gadon katako da duk gara ta cinye shi ɗaya kwala ɗakin. A nan za ki ci gaba da zama, ga ban ɗaki nan a ciki, amma ba ni da tabbacin rasa macizai da kunamu a ciki, sai ki kula wajen amfani da shi, idan ba haka ba kin ga sun hutar da ni da kashe ki. Da haka Hajiya Mama ta juya da kusan tare suka juya da Falmata, wacce ta zube a ƙasa tana wani irin kuka tana riƙe ƙafar Hajiya Mama tana shishshika kamar ranta zai fita ta ce, Hajiya dan Allah. An bari ta Hajiya Mama ta taka da sauri kafin Falmata ta yunƙura ta fita ta rufe ƙofar ta murɗa ɗan makulli. Duk yadda mai martaba yake tunanin za a iya samun wata alama da zai nuna ina Falmata take, an yi amma babu nasara. Har aka kwana aka yi ne babu wani bayani takamaimai inda take. Zuwa lokacin kuwa biyar Maraɗi Yusuf gaba ɗaya ran birkice musu ya kuma matsa lamba kan son zuwa ya mai wajen Maimunatu don ta faɗi inda ta kai Falmata. A ƙarshe bayan da mai martaba ya iya ganin yadda ɗan nasa ya zama ya sa masa umarnin tafiya bayan ya masa nasiha akan haƙuri da mallakar zuciya a duk lokacin da rai ya ɓaci, sannan ya gargaɗe shi da gujewa ɗaukar mataki cikin fushi. Ƙarfe 10 na ranar jirgi ya ɗaga daga shi da shi da Bilal da zai masa rakiya zuwa ya mai. Bayan tafiyar Yusuf, Hajiya Mama ta kira Hafsatuwa ta umarce ta da cewa gobe da sassafe ta kama hanyar jihar Zuru, jihar Kebbin Najeriya, bayan ta danka mata isassun kuɗi da za su ishe ta, duk da cewa Falmata baƙuwa ce a masarautar Maradi, amma kan bai hana masarautar ta zama cikin alhini da kasantuwarta ta riga ta zama wani ɓangare na gidan ba. Kawai na karatsa za ka ji batun gidan suna batun ɓacewar Gimbiya Fatima da cikin jikinta. Hajiya Umma da kanta ta shiga damuwa musamman da ya zama mai martaba yana ganin har da sakacinta wajen ɓatan Falmata. Da har jiya da daddare ya tabbatar mata da hakan cikin fushi. Hajja kuwa kurewar tashin hankali ta shiga ta yi kuka har ta bawa kula da ta haƙura ta rungumi carbi tana addu'ar Allah ya bayyana mata uwar ɗakinta a halin lafiya. Lokacin da Yusuf ya isa ya mai daga yafar kai tsaye babban ofishin 'yan sanda ya nufa, inda har lokacin ake ci gaba da tsare Muhammadu da Maimunatu sakamakon rashin sanin halin da shi yake ciki da hakan ya kawo jinkirin miƙa su a kotu a musu hukunci. Bayan ya cike takardun da aka yi masa izinin ganin su da Muhammadu ya nemi ganawa a farko, lokacin da aka fito da shi Yusuf da yake zaune bai san lokacin da ya miƙe ba da sauri. Ya taka ya taro Muhammadu da yake tangaɗi ba tare da ya damu da tsami da warin jikin da yake ba. Ya kama shi suka zauna. Da wani irin yanayi a fuskarsa mai tsauri ya ce, Muhammadu, kaka ka zama haka, shin baka da lafiya ne ko kuma horo ake maka? Muhammadu da zuciyarsa ta cika da farin cikin ganin Yusuf ya riƙo hannuwansa dukan biyan kafin ya fashe da matsanancin kuka, cikin kuka yake cewa, Yusuf, kai min gafara, ka yafe min ɗan uwana, na tuba, ka yafe min, na yi nadama mara amfani, na yi kuma tur da muguwar uwa irin tawa. Da sauri Yusuf ya katse shi yana cewa, Muhammadu, kar ka tsawaita zance domin ba shi da wani amfani, don kuwa ba zai yi gyaran abin da ya wuce ba. Kuma zuwa ma na yi mu tai gida tare, nan ba wajen da za mu yi zance ba ne. Cikin wani irin sauti Muhammadu da gaske, Yusufa, zuwa ka yi ka tafi da ni gida. Miƙewa Yusuf ya yi yana zuba hannuwansa cikin aljihu ya fara taku yana barin wajen. Ƙarƙashin rakiyar idanun Muhammadu da ya bi shi da kallo sai da ya kai ƙofar ficewa daga wajen. Bai juyo ba ya ce, ƙwarai yau kake kwana a gida Muhammadu. Daga haka ya fita yana jin yadda Tattaurar zuciyarsa ke son tasowa ta hana shi duk wani afuwa da sassauci da ya niyyar yi ga ɗan uwan nashi. Ya juya baya ga ƙofar shigowa lokacin da aka taso ƙeyar Maimunatu ta shigo inda yake. Idanunta ta sauke ta shige ciki ta ware tana kallonsa. A take ta shaida ko wane ne a gabanta, sannan ‘yar murar da ta fara sako mata jin cewa an zo ganinta ta koma ciki, fargaba mai girma ya mamaye ta da ya sa wasu siraran gumi suka fara tsiyaya a cikin rigarta. Cikin ragon tako ta nufi inda yake, sai dai kafin ta karasa ya jiyo baki ɗayansa ya tsaye kyam a gabanta. Da jiyowarsa ta hanzarin sauke idanunta ƙasa, tana jin wani yanayi da ta gagara tantance a wani matsayi za a ta ajiye shi, kunya, nadama ce ko kuma tsoro ne. Bata ankara ba ta gan shi dab da ita kamar an tunkuɗo shi, hannuwansa zube cikin aljihun wandon shi. Da sauti mai amo yake kararawa ya ce, "Madam, kin yi mamaki ko?" Wani murmushin yaƙi Maimunatu ta yi da ya taho da ɗoyin da bakinta ke yi, ta ɗago kanta ta saci kallonsa. Kafin ta wani karya kai gefe ɗaya cikin muryar da ta saba hilatarsa da shi, wacce yau ta sake matsewa ta ce, "Ai ban yi mamaki ba." Hannunta ta miƙa da nufin taɓa shi, ya ja da baya da sauri yana kokawa da ɓacin ransa da idanun shi suka yi ja, ya mata wani irin kallon gargaɗi da ya kaɗa mata ciki. Da baya-baya ya dangana da kan kujerar da take gaban ɗan teburin da yake cikin ɗakin ya zauna yana haɗa kafafunsa ɗaya kan ɗaya ya ce, "Idan kika yi tunanin kina da wata saurar dama da ta rage miki a gare ni, kin yaudari kanki a yau. Rana ce wacce ta zo, kuma za mu ƙare duk wata alaƙa a yau ɗin nan." Wani murmushi ta sake yi kafin ta yi ɗan tako kaɗan tana juya baya ga barin fuskantarsa, cikin ƙarfin hali ta ce, "Ba na neman wata dama daga gare ka a yanzu, saboda kuwa duk wata dama na riga da na same ta har ma." Tsawar da ya haɗi da buga teburin gaban shi ya sa ta juyowa a firgice. Sai ta gan shi fuskarsa na duba lokaci ji ta yi, mararta ta ci kafam. Ya matso dab da ita yana nuna ta da yatsansa ya ce, "Kada ki min wasa. Ni da mutane da ban juri wasa ba, ban ɗauki wargin mazaje ba a gefen daga. Na sanya bakin bindiga yanzu na fasa ƙoƙon kansu. Na fasa ƙoƙon kanki ba komai ba ne, kar ki yi zaton zan miki sassauci." Hannunsa ɗaya ya sa cikin aljihu ya zaro da ya riƙe ƙaramar bindiga, ya yi tako kaɗan zuwa baya kafin ya ci gaba da cewa, "Zan iya tarwatsa kanki da harsashi bayan na tattaka ki muddin kin ci gaba da mun fili." Kafin mai mayar da numfashi Maimunatu ta zube a kan gwiwoyinta, ta haɗa tafukanta biyu tana sakin wani mutsi-mutsin kuka mai tafa da sautin tsoron da ruhinta ke ciki. Ta ce jikinta na kyarma ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri. Kar ka kashe ni, wallahi sharrin shaiɗan ne yasa na aikata abin da na maka, ka yafe min." Wani guntun murmushi ya kafin ya ce, "Ashe kina tsoron mutuwa, ni kuma kika nemi kashe ni. Babu yafiya a tsakanina da ke ko afuwa. Ba zan iya miki ba muddin baki sanar da ni dalilin da ya sa kika nemi raina ba." Da sauri Maimunatu ta ce, "Wallahi zan faɗi dalili." Komawa ya zauna yana ƙoƙarin sassauta fushinsa ya ce, "Na baki minti 30." Kamar an kunna rediyo Maimunatu ta shiga bashi labari tiryan tiryan tana yi tana kallonsa tana karya wuya da sharar hawaye. Bai katse ta ba sai da ta kai ƙarshe. Kansa kasa ya ce, "Menene gaskiyar cewa da kika yi Muhammad ya kawo gubar da kin ciyar da ni?" Girgiza kai ta yi cikin ƙaramar murya ta ce, "Ba shi ba ne, ni na aiki na lata siyo min." Sannan cikin kuka ta ci gaba da cewa, "Amma wallahi na yi nadama iyaka nadama. Don Allah ka min afuwa ka sake bani dama na gyara kuskure na. Wallahi wannan karan da dukkanin zuciyata zan zauna da kai, zan tallafi soyayyar da kake." Ɗago kansa yayi da yake sunkuye yana ɗan buga tafin hannunsa a kan teburi. Kafin ya yi murmushi mai ciwo, "Soyayya yanzu kina zaton har kawo yanzu akwai ɗigon na alamar sonki a raina bayan duk abin da kika wanzu wurin aikata shi gare ni?
Huci yana danne ƙiyayyarsa da yake ji mai ƙarfi tana tasowa cikin ransa daga lokacin da ta ambaci sunan Gaddafi Yakuba Dango a matsayin mutumin da ta nemi kashe shi a kansa bayan irin ha'intar da ta yi ta dinga yaudararsa da sunan soyayya har ya aure ta bayan sun gama tambaɗewarsu da wannan rikakken ɗan ta'adda. Hakika Maimunatu guba ce domin yana yaƙar zuciyarsa da babu abin da zai hana ya harbe ta a lokacin. Ya tsaya faɗa mata matsayin da take a kai wajen shi a yanzu tamkar ɓata lokaci ne, ko kuwa ba ta wani matsayi na daban da ya wuce wanda ta kai ga yanzu a wajensa. Don haka ya mayar da ganinsa gefe daga kan fuskarta da lokacin da yake ganinta da muni fiye da duk wani mummunan abu da ya taɓa cin karo da shi a tsawon rayuwar shi. Ina kin kasa aka kai matata? A dabarbarci Maimunatu ta ce, wace matarka? Ta kuɗe ya miƙa hannu ya figo ta ta yi zaman 'yan dabaru a gaban shi. Ya shaƙe wuyanta kafin ya danna mata bakin bindiga a kanta. Wata irin razananniyar tsawa ya daka mata yana sake maimaita tambayarta. Ina kin ka kai Fatima Zara matata na ce, ki faɗa min ko na fasa kanki. Baki ɗaya jikin ta ɓari yake, ta kasa magana saboda maƙogwaranta da ya shaƙe ya sa ta fara jin ƙamshin mutuwa. Ta kai mintuna 2 aka a shaƙe a hannunsa, sai da ya da gaske tukun ya iya haƙura ya sassauta shakar da ya mata, ya ingiza ta ta faɗi. Kansa ya sake saukewa ƙasa yana wuce bai ɗago ba ya ce, za ki faɗa min ko sai na kashe ki. Tana wani irin kuka Maimunatu ta ce, wallahi Allah ɗaya kenan, ba ni da wata masaniya akan ɓatanta. Cikin tsawa ya ce, to waye zai sace ta? Waye maƙiyina da ya wuce ke? Ina da wani maƙiyi bayan ki? Wallahi kana da maƙiyar da ta wuce ni, wacce ita ta yi sanadin faruwar duk wasu abubuwa marasa kyau da sun ka samu rayuwarka. Wace ce ita? Ya tambaye ta a daƙile. Da sauri ta amsa masa da Hajiya Mama. Ya masa fuska ya kamar yana son tuna inda ya taɓa jin sunan. Ganin haka ya sa Maimunatu ci gaba da cewa, baka da wata maƙiyar da ta wuce Hajiya Saratu, matar mahaifinku mahaifiyar Muhammadu, Hajiya Mama. Ita ta wanzu tsawon shekaru tana binka da shari da ita da tsohuwar matar kakanku, Hajiya Uwa. Su biyu su ne suka fara lalata rayuwarka ta hanyar yi maka mummunan sihiri. Su suka sa ka zama mashayin giya burkutuma, su suka sa kai zina da yarinya Amina, wacce take ‘yar uwa ga ɗaya daga cikin matan da za ka aura. Su suka yi ma asiri tun kana ɗan shekara 5 bai fara aiki ba, sai da ka shekara 18. Ranar da ka cika shekaru 18 a ranar ka fara shan barasa. Ranar da ka cika shekara 30 a kaf a ranar ka fara yin zina a kuma ranar. Ɗago ta Yusuf ya yaɗa ta da jikin bango, gaba ɗaya jikinsa tsuma yake. Cikin ɗumauta yake cewa, ƙarya kike maƙaryaciya. Ke ma inciya ce munafuka, ki faɗa min gaskiya. Aina duk kika samu wannan bayanin? Idanun Maimunatu sun fito waje amma bata hakura ba da magana, ta ci gaba da cewa, kuma Hajiya Mama bata daina sabunta aikin asirinta ba ko bayan mutuwar Hajiya Uwa. Babban burin su suka sarama suka rasa kima da darajar ka, burin su ka rasa kima da darajar ka ta ɗan sarki, da hakan sai sa ka gaza wajen hawa kujerar mulkin Maraɗi, a waye gari Muhammadu shine sarki. Da abubuwan da nake faɗa maka a yau gaskiya ne, babu ɗigon ƙarya ko ɗaya a ciki. Ita da bakinta ta faɗa min. Idan kuma kana son samun tabbaci da kuma hakan zai kai ga karya duk wasu sihiri da aka maka kuma har yau suke aiki a kanka, ka koma Maraɗi. Ka tafi tsohon sashen Hajiya Uwa a babban falonta cikin ɗaki na biyu daga hannun hagu, ka bincika ɗakin, a cikin za ka ga asirin da aka maka a nan yake. Ka je ka fasa komai ka ɓata komai mutum kana son ci gaba da rayin rayuwar da babu da baibayin sihiri a cikinta. A ƙarshe na baka tabbacin Hajiya Mama tana da hannu wajen ɗarsuwar duk wani baƙin ciki a rayuwarka. Don haka ba tantama a wannan karan ita ta sace Fatima. Sakob Yusuf ya sake yi ta faɗi a ƙasa, kalamanta na ratsa duk wani jijiyoyi na ƙwaƙwalwarsa.
Suna aikawa da saƙon gaggawa zuwa gaba ɗaya ƙwaƙwalwar shi har zuwa can duk sashi, kowane sashi na cikin kanshi. Nan ya kasa motsi saboda lamuran Hajiya Mama a kanshi. Yadda take kyararsa tun yana ƙanƙaninsa da ya fara girma ya mallaki hankalinsa. Yana lura da ko ganinsa ba ta sanyi, sannan duk wani abu na farin ciki idan ya same shi ba ta taya shi murna. Haka kuma na baƙin ciki bai ko jinyar da ya yi na kwanan nan ma bata taɓa yi mishi a jiki ba, bare ta jajanta mishi a duk lamuransa idan ba ɓacewar Falmata da bai taɓa jin ta sanya bakinta ciki ba, ya daɗe da sanin ba ta ƙaunarsa. To amma hakan ya isa ya sa shi yarda da cewa Hajiya Mama matar mahaifinsa ita ce ta sace matar shi. Girgiza kansa yana jin haɗuwar kalamansu su biyun masu cin karo da juna. Can maraɗa Hajiya Mama ta ce Maimunatu ce ta sa aka ɗauke Fatima. A nan kuma Maimunatu ta ce Hajiya Mama ce ta sa aka ɗauke Fatima. Waye mai gaskiya a tsakaninsu? Abu mafi girma da ya tambaya fahimta tsokin lokacin shine wata ɓoyayyar alaƙa da ke tsakaninsu su biyun da bai taɓa kaiwa ga sani ba. Kalaman Maimunatu akwai ɓarɓashin gaskiya a cikinsu, musamman cikakken bayanin da ta yi mishi kan lokutan da munanan al'amuran da suka faru a rayuwarsa suka fara faruwa. Ya zama dole na koma Maraɗi, na koma domin samun tabbaci tsakanin ƙarya da gaskiya. Da sassarfa ya juya yana barin wajen Maimunatu da take zaune dirshan a ƙasa, ta mayar da numfashi cikin wata irin murya ta ce, Yusuf, ka min afuwa, ka yafe min, ka sake ni ba ka sake bani dama. Tsayuwa ya ba tare da ya juyo ba ya ce, Na sake ki saki uku Maimunatu, kada kuma ki yi fatan abin da zai sake nuna mana fuskokin juna a zahiri. Ihun da Maimunatu ta sa sai da ya karaɗe harabar ofishin kafin ya bar da'irar wajen. Yana iya jiyo hargowarta tana kiran sunan shi. Yusufa, ka dawo, na yi nadama. Bata taɓa sanin cikin wasanni ta taɗo da zuciyarta ba, sai a yau da Yusufa ya rayu bayan so da ta yi ta gille masa rayuwar shi. Ya kuma dawo ya sake ta irin sakin da babu komai a daidai lokacin da ita kuma zuciyarta ta haƙaƙe da cewa ta daɗe cikin mayan son shi tun tana ƙaryata kanta akan haka. Har a ƙarshe ta saduda ta kuma shiga addu'a kayan da na'im. Allah ya tashi kafaɗinsa ya dawo su ci gaba da rayuwarsu. Sai yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bi salam, kwana lafiya.